Godiya musamman ga mai girma gwamna, ba dan yana kusa da ni ba, ba dan muna da aminci da shi ba, amma saboda abin da ya yi, wanda na tabbatar da cewa ba mu 'yan siyasar Katsina ba, talakawan Katsina sun ji daɗi yadda ya hana wani ɓangare a yi amfani da jam'iyya a ce dole sai an tursasa an kawo wani ɗan takara. Idan an ce kai shugaba ne, ya kamata kai ma kowa adalci, amma ya kasance shugaba ya koma ɓangare ɗaya yake saurare, to wannan ba adalci ba ne, ba kuma shugabanci ba ne. Saboda haka gwamna da ya ce su 'yan takarkari su kawo mutum ɗaiɗai, kuma a ƙarƙashin jagorancin wanda ni na yarda da shi akan mutum ne mai aƙida, Alhaji Muntari Lawal. Mutum ne mai aƙida, kuma ba wanda zai zo ya ce wai dan ina tare da Muntari Lawal dole Muntari Lawal zai mani kaza. Sannan mambobin da su kansu 'yan takarkarin suka bada, mambobi ne wanda nike ganin cewa mutane ne masu adalci ko kuma masu kamanta adalci. Na san a cikinsu akwai Dr. Badamasi Charanci, kowa ya san shi, Professor, sorry. Na san akwai Abubakar Tsanni, tsohon chairman na Batagarawa. Akwai Kabir Ibrahim Faskari, wanda yake kowa ya sani abokina ne, shi ma na san adali ne. So duk waɗannan abubuwan da aka yi, wannan shine zai ba mutane confidence cewa lalle abin da za a yi za a kamanta gaskiya. To muna ma gwamna godiya kan wannan abin da ya yi, don ya yi abu ne tsakani ga Allah. Fatanmu abun ya ɗore, domin in abun bai ɗore ba, wallahi kowa ya ce mana kulle, na faɗa da can, duk wanda ya ce mana kulle, wallahi za mu ce mai cas. Ko a yi adalci cikin jam'iyya, ko kuma a ga abin da za a gani, wallahi. Domin ai da wata jam'iyyar muke ba adalcin, muka taho baki ɗaya mu muka baro jam'iyyar. To yanzu ma in hata kai ga mu bar jam'iyyar, wallahi barin jam'iyyar zan yi. Domin ni ba ina rayuwa bane ba dan jam'iyya. Abinda nake so in yi, in yi dan Allah. Abinda Allah ya umarce ni da in yi, shi zan yi. Jam'iyya ba haihuwar mu aka da ita ba, kuma mu muka kawo, mu muka gina jam'iyya, muka kawo jam'iyya. Amma yanzu cikin shekarun bayan nan da aka yi baki ɗaya ba a komi da mu a jam'iyya, amma mun yi haƙuri mun zanna. So saboda haka idan an ci gaba da yin adalci kamar yanzu yadda gwamna ya nuna cewa abin da yake so a yi kenan, a bar mutane talakawa su zaɓi abin da suke so, to alhamdulillah. Idan ba a bar talaka ya zaɓi abin da yake so ba, to mu za mu koma gefe guda mu yaƙi da abin, wallahi. So wannan su ne abubuwan dama guda uku da nake so in magana a kai. Ina ma mutane godiya,